أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka, littafin ta bayanin ka'idodin addinin Musulunci bisa ga tushe, wato kawa'idi. A muna wannan babi na babun fi sujudil ba'diyyi. Za mu ci gaba da wannan karatu a wannan rana ta mu mai albarka, rana ta Alhamis. Allah ya sa mu dace, ya datar da mu, ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa, ya sanya mana shi a mizani. Mala ya ce wa amma sujudul ba'diyyu fa sab'atun, amma sujudar ba'di guda bakwai ne, kamar yadda muka karanta cewa ita ma sujudar kabli guda bakwai ne a wancan sati da ya gabata. Mala ya ce wa man takallama sahiyan, wanda yayi magana a rafkanuwa bai sani ba, kawai yana cikin sallah sai yayi maganar da ba a sallah take ba. Misali, bayan ya gama karanta Fatiha sai ya ga wani yaro ya gitta gaban shi ya ce, "Kai, matsa." To wannan magana da ya yi sahiyan rafkanuwa ne. Ko kuma aka kira shi ya amsa, "Na'am, ina zuwa." To wannan magana da ya yi sahiyar rafkanuwa ne. Sajada ba'da salami, ya sujada bayan sallama, domin ya ƙara abin da babu a cikin sallah. Wa man sallama min raka'ataini, duk wanda yayi sallama kuma daga raka'o'i guda biyu, bayan yayi kamar azhar ya raka'a biyun farko, Fatiha da sura, kawai ya mance yana aza ai asuba ne misali, kawai sai yi sallama. To wannan sallamar da yayi ya kasance ya kara wani abu a sallah, sai ya tashi cika raka'o'i guda biyu, kafin nan kuma yi sallama. In yayi sallama kuma sai ya sujada bayan sallama, saboda ai yayi ƙari, sallamar da ya saki a tsakiya ƙari yayi. Wa man zada raka'atan, duk wanda ya kara raka'a ɗaya, aw raka'ataini, ko raka'a biyu, sujada ba'da salami, ya sujada bayan sallama. Idan sallah mai raka'a biyu ne ka kara ɗaya, sai ka sujada bayan sallama. In ko mai raka'a wato ainihin wato huɗu ne ka kara ɗaya zama biyar, sai ka sujada bayan sallama. In ko kuma ka kara raka'a daidai da yadda raka'o'in sallah ike, misali sallar asuba, wanda ya tashi ya kara raka'a biyu, bayan biyu din ya zama huɗu, bai da sallah, ta ruguje, sai dai ya sake yin wata biyu. In ko azahar ce, mutum ya tashi ya kara huɗu, bayan huɗu ya zama raka'a takwas, sallar ta ɓaci. Duk za mu ji bayani akan littattafai na gaba yadda suka yi ɗaya da abubuwan yadda yake. A wa manistan ka shakku, duk wanda ko ya kasance shakka ta kama shi a sallah, yana kokonton raka ɗaya yayi, biyu yayi, uku yayi, sujada ba'da salami, ya dinga yin sujada bayan sallama. In mutum yana kokonton raka'a biyu yayi ne ko ɗaya, ya sa akan ɗaya ne kawai. Bana ya riƙa ginawa akan wato ainihin ya riƙa ginawa akan yadda yake ganin yaƙini ne. In yana da lissafin uku yayi, to ya sa akan kawai biyu yayi, sai ya kawo biyu in azahar ce. Na'am. Mala ya ce wa man zada raka'atan aw raka'ataini sajada ba'da salami, wa man istankahu shakku sajada ba'da salami. Wa man jahara, duk wanda kuma ya bayyana fi ma yusirru fihi, a cikin yadda ake wato ainihin sirranta karatu, mutum ya bayyana karatun azhar, alhali kuma ya kamata ya sirranta shi ne a cikin zuciya, shi ma ya yi ƙari, sai ya sujada bayan sallama. Wa man jalasa fi raka'atil ula, wanda ya yi kuma zama a raka'a ta farko, bayan raka'a farko kawai sai na kaman biyu yayi sai ya zauna, sujada ba'da salami, ya sujada bayan sallama, don ba a zama, zaman da ya a wurin ƙari ne. Saboda haka an yi raka'a ta biyu sai ya yi zamansa, in ko raka'a biyu ne sallar kamar asuba sai ya yi sallama. In ya sallama sai ya yi wato ainihin ba'da salami, sujudu ba'da salami. Ita sujada bayan sallama, in mutum yi sallama zai yi kabbara Allahu akbar, sai ya tafi zuwa ga sujadar, sai ya ɗago ya yi zama, ya sake komawa na biyu, sai ya ɗago. In ya ga dama yi tahiya, in bai ga dama ba yi sallama. Sujada kawai ake da buƙata, kamar yadda wasu malamai suka yi bayani a cikin manyan littattafai na fikihu. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce intaha as-sujudul ba'di, sujadar ba'ali ta ƙare.
A wannan littafi yadda ya mana bayani. Allah muna roƙo ya datar da mu, ya ba mu ƙarin fahimta, ya ba mu damar ɗabbaka wannan karatu a aikace, ya hore mana fahimta da basira, ya datar da mu, ya ji kan magabatanmu, mu ma ya ji kanmu tun a nan duniya da kuma lahira ma baki ɗaya, ya ƙara ƙawata mana ayyukan alkhairi mu yi ta aikatawa, na sharri kuma Allah ya ba mu damar nisantarsa, wanda muke aikatawa na kurakurai Allah ya gafarta mana, ya ji kan magabatanmu. Haza salam, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sati na gaba za mu ci gaba da karatu a babun fi sahwi allazi la sujudu fihi, alladhi la sujuda fihi, babu cikin rakkanuwar da mutum in yayi a sallah babu sujada a kansa, wato idan ya bar wasu mustahabban sallah kenan, wadda ba wajiba farillai ba, ba kuma sunnoni ba.